Salamu alaikum masu kallon mu. Yau mun yi tattaki mun je inda ake shirya wato fim ɗin nan mai suna Izzar So. Mun tattauna da jaruman nan wato da kuma producer da director, kamar producer wato mashirin shirin kenan, Lawan Ahmad, da kuma director mai bada umarni wato Nura Mustapha Waye. Ku kasance da kallon yadda ake shirya wannan fim ɗin wato mai suna Izzar So.
Gaskiya dai sunanta gaskiya.
Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood.
Sunana Awal Ali Ishaq.
Sunana Nura Mustapha Waye.
Da farko dai sunana Minal Ahmad.
Sunana Rahama Muhammad.
Ni dai sunana Nura Madu.
Dakata a kaunta.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Me yasa zaki dakatar da shi? Ranke daɗe, ba a kaunta ba ne ya saci kuɗin nan.
Izzar So muke shiryawa.
An daɗe ana ɗaukar wannan shirin ne ko yanzu aka fara?
In ya kai kamar wata 2 haka ana ɗaukar sa.
To wace nasara ka gani a wannan fim ɗin da kake ɗauka?
To alhamdulillah, nasarorin ba za su ƙidayu ba, ba za su ƙirgu ba, saboda zuwa yanzu tun lokacin da muka fara wannan fim ɗin, na farko dai addu'o'i da muke samu daga wurin mutane, wanda har yanzu duk wanda suke kiran mu ba wanda ya taɓa cewa wannan fim guri kaza bai ba, sai dai a ce guri kaza ya kyau, Allah ya saka muku da alheri. To nasara ta farko kenan, saboda addu'a ita ce ma ta ƙara mana ƙaimi na cewa lallai sai mu riƙe wannan project mun ci gaba da shi, saboda mutane suna kallon sa kuma sun yi na'am da shi, kuma ya shiga jikinsu, kuma ya shiga jikinsu fiye da yadda baka tunani.
Na taya ka murna da ci gaban da ka samu, duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne, yayin da haƙansa yake zurfi yake daɗa yin nisa kuma yana daɗa ganin duhu. Ka san me zai faru? To ƙasa ce za ta rubto kanka.
Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki.
Wai kuma kana ganin fim ɗin ana kallon sa sosai wannan Izzar So ɗin koya?
Ito mu ga yanda muke kallo gaskiya ana kallon sa, kuma dama tun da fim ne mun saka shi a YouTube, to yanda muke ganin viewers ɗin mu mun san cewa wannan fim ɗin ya karɓi gaskiya.
Shi dama iya YouTube ne ko duniya za ta iya gani, irin kamar silimu ko kasuwa ta masana'antar wato Kano?
Duk babu inda ba zai iya shiga ba. Zai iya zuwa kasuwa, zai iya zuwa gidajen TV, zai iya zuwa sinimu, duk gaba ɗaya, saboda standard ɗin da muka fim ɗin zai iya zuwa duk waɗannan wuraren da na lissafa maka.
Me ya aika sako wannan fim ɗin naka Izzar So?
Sakonnin gaskiya suna da yawa, saboda zan iya faɗin wasu, wasu kuma sai mai kallo ya kalla sannan sai da, saboda so tari ma wani lokacin wani saƙon da muke jefa a ciki Allah ya san ba musamman mun jefa shi ba, sai mun zo mu kanmu muna kallo mu ga ashe mun jefa wani sako wanda zai taimaki al'umma, wanda kuma zai farkar da al'umma a ciki.
Yanzu me zaka iya cewa da ma'aikatanka da kuma wanda suka taya ka aiki, akwai wanda suka burge ka ka?
Ai gaba ɗaya babu abin da ya ce sai dai Allah saka musu da alheri, saboda sun jajirce, sun yi ƙoƙari tun da kama kan har daraktan, har tun daga daraktan har editor wanda yake har haɗa hoto. Gaskiya babu abin da ya ce musu sai dai Allah saka musu da alheri, saboda sun bani goyon baya wurin haɗa wannan fim ɗin, kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya karɓa abu.
Kai yanzu jarumi ne a fim ɗin ko producer, ko kai ne executive producer wanda ya
Ni ne producer, ni ne executive producer, sannan ni ne jarumin fim ɗin da sauran jarumai.
Baka cinye duba kuwa?
Ba wani cinye duhu, ai ana yin haka.
Amma kuma kamar an ce da akwai sababbin jarumai a ciki wanda aka introduce ɗinsu, gaske ne ko dai kawai iyakai ne?
Duk mai kallo in ya kalla zai ga kamar ita Aisha, Hajiya kenan, Hajiya Nafisa na Jamu ga sabuwar ce, kamar Akwai Ahmad Ta fito Nana a cikin fim ɗin, kaga sabuwa ce. Akwai su Haibat, duk sababbi ne. Akwai su Ummi Katsina da sauransu. Akwai su Saifullahi da sauran duk waɗanda gani a ciki, gaskiya yawancin sababbin fuska ne.
To kai haka ne daman dan ka taimaka musu, ko dai kawai kai haka ne saboda kuna tare da su? Ka san wani lokacin sai na kusa da kai ne kake kira shi aiki. Kyautatawa ce ko dai kaga
Da taimakawa ma gaba, saboda kaga kamar ita yanzu, kamar an haɗa Hajiya Nafisa Najam kenan da ita Nana, suna nan suna samun ayyuka dalilin wannan fim ɗin. Su ma sauran Allah da hankali hankali za su ci gaba da samun ayyukan da za su samu ɗan abin da su ya al'amuran rayuwarsu.
To me zaka ce da masu kallon yanzu, zaka ba su haƙuri ko akan abubuwan sako na yan kallo?
Ai ba wani haƙuri da zan ba, sai dai in ce musu Allah ya saka musu da alheri, a su ci gaba da kallon mu a tashar mu ta Bakori TV, domin a nan ne ake kallon Izzar So. Su je Bakori TV a cikin YouTube channel, su rubuta Bakori TV, su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa. A wannan tashar ne kaɗai ake kallon Izzar So. Duk inda suka ga an rubuta Izzar So, ko an ɗauki hoton Lawan Ahmad, ko an ɗauki hoton Aisha Nafisa kenan a cikin fim ɗin Izzar So an saka, to ba Izzar So bane. A cikin Bakori TV kaɗai ake kallon sa, a nan ne kaɗai za a kalle shi.
Wannan fim mai suna Izzar So, duk da kasancewar yanzu na fara taka rawar gani a shirin, inda na fito a shugaban wasu tsageru da nake da yara guda biyu. Su yaran cikinsu akwai Nura Mado, wanda yake amsa suna Iro, sannan akwai kuma na biyu mai suna Awarwasa, shi kuma yana amsa suna Sallau. Ni kuma suna na Garba, ni ne jagoran su kuma nake shugabantar tafiyar. To alhamdulillahi, abin ya bani armashi kuma na ji daɗin role ɗin ba don kuma saboda na samu wata dama na karatar da irin da ko duk ta hanyar da ta kama in ja tagoga ko kuma in yi tafiya ko a bani umarnin in yi wani abu, to nakan yi ƙoƙarin in ga na ba wa ɗan kallo abin da zai ji daɗi ko na nishaɗantar da shi. Eh, gaskiya alhamdulillah, na daɗe cikin wannan masana'anta ta shirye-shiryen fina-finan Hausa, don ina cewa zan iya cewa daga yanzu, daga tun 1999 nake cikin masana'antar Hausa fim, kawo zuwa yanzu da muke 2020.
Amma yanzu na ga kamar ka canja murya, da ɗazu ba haka kake ba da muna ɗauka. Ya aka yi ne yanzu na ga kana magana daidai?
To ai shi daman kamar ɗan kasuwa ne ai. In ɗan kasuwa ya zo ya baza hajarsa, ai ƙoƙarinsa kowa ya zo ya saya, yakan yi murya, ya yi duk abin da zai yi dan ya ga ya samu abin da zai kai bakinsa. Haka abin yake. Idan ya kasance aka ce ma action, to kakan canza ma kanka moving gaba ɗaya, ka canza, ka yi wani, ka tafi wani moving, kana wani wasu abubuwa da sauransu, dan dai tunda ko a halittu ma ko a zahirance, ba ma wai a fim ba, akan samu masu irin wannan yanayin halittar. Wani zaka same shi yana da wata larura ko kuma wata nakasa da sauransu. To kai ma kuma sai kai ƙoƙari wannan kai wani abin da shi ma sako ne ga al'umma. To shi sa wani lokacin na kan canza kaina koma rikiɗan zama wani abu daga baya, kuma in ka zo ka ganni, to sai mai magana da kai a matsina almanance na kai mutum ne, ni mutum ne. Sunana na gaske Awal Ishak haka.
Tunda wancan a Yawala kake.
Eh, wancan na matsayin suna Yawala Dan Kurma.
Da jama'a masu kallon ka.
Eh, masu kallonin mu yau da gobe, ba ma gajiya da ku, ba ma gajiya da ku. Na faɗa, na ƙara faɗa, yan kallo masoya, ba ma gajiya da ku. Muna godiya 100%, muna miƙo gaisuwar mu babu iyaka. Fatima da ku, Ubangiji ya bar ƙauna, ya bar zumunci. Duk abin da kuka gani mun yi ba daidai ba, da Allah ku yi haƙuri, ku amshi gyaran mu in mun zo da gyara. In kun ga mun yi ba daidai ba, ku ce gyaran mu. In mun yi daidai, ku yi ba mana. Amma shi dan adam sai Allah, dan adam ajizi ne. Ina godiya sosai ga masoya sosai, ina kuma masoya na fatan alheri a duk inda suke. Ni na koya wala Dan Kurma, na gode.
Na taka matsayin uwa ce.
Uwa ce. To me ya fi burge ki?
Gaskiya abin da ya fi burge ni inda 'yata ta ce ta tuba. Gaskiya abin da ya fi burge ni shine shi darakta ɗin ya iya directing, ga kuma producer.
Wato shi Nura Mustapha waye ke?
Yawwa, shi ma kuma, yawwa, shi ma producer. Gaskiya abu, yes, ga jarumi ga producer, kaga abin yayi daɗi.
Dama shi
Sannan gaskiya wannan fim, gaskiya ina kira ga jama'a su kalli wannan fim ɗin. A nan za su ga akwai faɗakarwa mai daɗi a ciki. Gaskiya ina ma kowa fatan alheri, Allah ya ba kowa ikon kallon wannan Izzar So ɗin nan, saboda fim ne wanda ya kamata kowa ya natsu ya gan shi, ya ga saƙon da ke cikin shi.
To alhamdulillah, Izzar So fim ne na wanda na taka rawa, na fito a matsayin Iro, wanda nake dan uwa ga Garba da Sallau.
Kuma mu ne wanda muke ƙoƙarin ɗaukan fansar ɗan uwanmu wanda aka kashe. To, wannan fim ɗin dai abin da ya ƙunsa, duk da dai a taƙaice kace fim ne ya ƙunshi faɗakarwa, kuma ya ƙunshi mutum ya riƙe gaskiya da amana, kuma da abin da ya shafi zaman lafiya. To, abin da zan ce da mutane masu kallon Izzar So shine a ci gaba da kallon wannan shiri da ake yi mai ƙayatarwa na Bakori TV wanda Lawan Ahmad ya shirya. A ci gaba da kallonsa kamar yadda ake kallonsa. A kuma Hijira TV, gaskiya muna jin daɗin wannan tasha mai albarka da take sako wasu abubuwa da suka shafi Hausawa da Hausa, fina-finan Hausa, fina-finanmu kenan. Muna jin daɗi, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka Hijira TV ta zama ita ma ta zama zakaran gwajin dafi.
Na dai rashin kunya ne dai haka haka dai. Ka gane ai.
Saba yin wannan role ɗin ne kuwa?
A wannan ne na farko. To, Izzar So dai fim ɗin gaskiya yana da kyau kuma yana faɗakarwa sosai, akwai faɗakarwa a ciki. Ya akwai saƙonni da yawa da ya aika a ciki, kamar yacce Aisha, wata kam Hajiya Nafisa ko yacce take da izza, take ƙasƙantar da mutane.
Eh, ni ne mai bada umarni.
Mai ba da umarni a turance kuma fa?
Director.
Saboda ka san wasu sun fi sanin darakto, in ka ce mai ba da umarni wani sai ya yi tunani kamun a san meye ne ba. Ka san Hausa biyu ce, wani yana jin Turanci, wani kuma yana jin Hausa.
To gaskiya a Turanci akan ce director, kuma da yaren mu mukan ce mai bada umarni. Kuma idan ka haɗa gaba ki ɗaya, story, screenplay and directed din ni ne na wannan fim ɗin mai suna.
Ba da Labarin kenan.
Labari na ne, kuma ni ne screenplay labarin Izzar So.
Kai ka rubuta shi ma duka?
Ni duka ni ne.
Kuma create labarin ka ne?
Ni na kirkira, ni na rubuta, kuma ni ne screenplay.
To, Ubangiji Allah ya ba da basira.
Amin saboda Annabi da Alkur'ani.
Wannan fim ɗin naka me yake aika sako a al'ummar?
Sakon Izzar So sako ne da ake nuna cewa mutane su fahimci cewa izza, ma'ana ɗagawa ko kuma jiji da kai, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Babu wani wanda yake da izza, ma'ana girma, sai Ubangiji. Saboda haka girman kai, baka ji Bahaushe na cewa rawanin tsiya ba. Kuma duk shi wanda yake da wannan ɗabi'a, za ka ga yana kallon mutane a wulaƙance. To duk wanda yake kallon mutane a wulaƙance, to hakika wannan zuciyarsa ba ta da kyau, kuma daga ƙarshe ƙarshen sa nadama. To gaskiya dai wannan location, ko kuma in ce wannan aiki, tun da muka fara gashi muna ta yi, muna ta yi, akan ƙadamin nasara muke yin shi. Da yawa nakan ɗauki abu zai bani wahala, amma da na zo cikin yadda Allah kawai sai in gan shi cikin sauƙi. Tun daga kama kan crew da su jarumawan, ba wani wanda yake bani matsala. Abu ɗaya ne kawai zan ci ya ɗan caja man kai, ita ce caja wadda ana cikin yi takan ƙone, an so wata ma ta ƙone, a so wata ta ƙone. Wanda shine problem ɗin kawai da na haɗu da shi a cikin shirin fim Izzar So.
Amma sai in ga wani fim ɗin sai ga ma kyamarar ta tsaya, ko an tafi ba caji, ko memory ya cika, ko wani abu, duk ba ka fahimci wannan abubuwan ba.
Gaskiya a cikin wannan shiri na Izzar So Allah bai sa mun yi samu wannan tangarɗa ba.
Kuma jarumanka kamar kowane lokaci ka kira suna zuwa.
Babu shakka, babu wanda ya yi makara a cikin zuwa wannan location din illa jaruma guda ɗaya da 'yan kallo idan suna kallo za su ganta a matsayinta na sakatariya. To kuma rashin lafiya ce ta kama ta cikin gaggawa, kuma sai aka kirkiro cewa a matsayin sakatariya tana tafiya a PA din hajiya, sai aka ce to bara a ƙara hajiya wata PA din, sai wata zagan ta fito a cikin ci gaba ta fito a matsayin PA. Shine matsala kawai da aka samu.
Shine matsalar da aka samu. Kai kuma ka san yadda kai ka gyara labarin naka?
Eh, dan ba mu san da wannan matsala ba ma sai ana gobe za a fita location nan, misalin ƙarfe 11:30 na dare, shi producer ya kira wanda yake gaya min to sakatariya Shi mai shiryawa ya kira ne yake gaya min to sakatariya fa ba ta da lafiya nan yanzu ma tana kwance ana mata karuwa.
Wato shi mai shiryawa kenan.
To mun yi ta ƙoƙarin, saboda mu kuma already mun riga mun sa date kuma an riga an gama arranging, hakan yasa muka ce to bari mu canza salon, sai muka saka PA.
Yanzu in kuka sa lokaci ba a iya ɗagawa, in aka ɗaga ana samun matsala ne ko waya?
Eh, idan ka ga dai ka sa lokaci a zaka fita shooting kuma ka daga, to gaskiya matsalar ba karama ba ce, saboda idan ka daga matsalolin da zaka haɗu da shi na asara suna da yawa. Wannan shine yasa dalilin da yasa ba a daga Location at once.
To kuma na ga kamar sababbin jarumai ne, baka sha wahala a wajen ba su control ɗin yi kaza yi kaza ba?
Eh, misali idan
Ko gaggo ne ko sun daɗe a masana'antar?
Eh, misali idan ka ɗauko shi jarumin gogagge ne, dan mukan man kai gwada ma da shi, za ka cewa 'yan shekarun da muka bashi a cikin masana'antar za ka danne. To su kuma 'yan matan ne, za ka iya kiransu sababbi, za ka iya kiransu ba sababbi ba. Abin da ya sa ba za a kira su da sababbi ba, saboda already kafin wannan aikin mun yi ayyuka da su. Wata ma mun yi aiki da ta so huɗu, wata mun yi aiki da ta so uku, wata ma so biyar.
Sai kuka ga ya dace wani in ka sami wani irin aikin sai ka kira wata kenan.
Eh, wannan.
Wato ana promoting ɗinsu ne, ana taimaka musu.
Wannan shine ka san.
Kowane producer da director yana irin wannan abu?
Eh, ya danganta. An aka ce kowa, to zai zama kowa kenan, amma Allah baya taɓa yin jam'u, baya taɓa haɗa al'umma su zama iri ɗaya. Akwai wanda su producers ɗin ma ba ma sa sa yarinya, ba sa sa kuma ba sa sa jarumi sai sun ga sun fara gogiya ko kuma sai sun ga sun fara kaiwa gaci.
Sai an rene su kenan, sai su zo su dora akan yadda suka dora.
Gaskiya ne, dan ni na taɓa samun ma irin wannan, ake ce min, aka ce za a sa yarinya a fim, sai aka ce mata amma to ta fara zuwa gurin mu fara goga da ita, sannan sai a zo a sa ta a fim.
Wato saboda ku ne ƙanana.
Eh.
Amma kuma na ga ƙarami yana zama babba.
To ai dama haka Allah lamarin zai baka ji abin da Balarabe ke ta ba, akalla akalla hatta a kasara, da kaɗan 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 sai ka zama kuma ka tara mai yawa. Shi kansa ai ga kula yaro da rarrafe kan tashi, in ga kula da mu ai yara ne.
Amma yanzu dai ka tashi.
Eh, an ga.
Yanzu aka ce director Nura Mustapha waye? Kuma yana fina-finai ne.
Eh, to
Kamar fim nawa ka kai a masana'antar?
Kai, ai ba nan iya tuna a gaskiya.
Irin hit ɗinka kamar guda uku nake so.
Hit ina kamar guda uku. To akwai Ido da Ƙasa, ba zan taɓa manta da wannan labarin ba. Sannan akwai fim ɗin Zuciya da Hawaye, shi ma ba zan manta da shi ba. Sannan sai fim ɗin da nake tsananin so, wato shine Muradina.
Muradi.
Eh.
Iya fina-finan da kake nan wanda kake son su kamar guda biyar ba.
La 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 ai Labaruka na kamar guda biyar wanda nake so.
Ka rubuta.
Akwai fim ɗin Rabauta, akwai fim ɗin Asana a Fasta, akwai fim ɗin da na fito a ciki, ma'ana lokacin na acting, fim ɗin Waye. Sannan akwai fim ɗin ma again wanda ni ne jarumin, shine Kewar So. Again akwai wanda kuma ma ni ne ma shi, again ni ne jarumin, amma lokacin gaskiya shekarun shine Kadami. To wannan fina-finan ina matuƙar son labarin saboda labarin sun yi min sosai da sosai.
Amma ana faɗa ana cewa ba a barin fim, amma kai ka bar acting ka dawo directing, ya aka yi haka?
To ai
Uwa ce baka yi ba, ko dai kawai ganin dama ne ko sa rai?
Eh, to ai ka san shi haka Allah yake. Da yawan dan adam yakan zaɓi abin da zai yi, to kuma yana cikin tafiya kawai sai Allah ya canja shi. Shine Allah yake cewa shine mudabbiru, ma'ana mudabbir zaman, mai canja al'amara. Da yawan mu mukan zaɓi mu so mun yi abu kaza, amma shi a gurin Allah wannan abin ba shi ne za mu ɗaukaka ba, kuma ba shi ne layin mu ba. Kwatsam sai Allah ya canja ka. Ni dai kawai ban san takamaimai ya aka ne daina acting ba, kawai na tsinci kaina da ina ba da umarni ne.
To yanzu me zaka ce da masu kallon ku?
Ni babu abin da zan ce da masu kallo sai san barka, dan akwai shaidan ma da masu kallo suke mun. To amma irin ba zan faɗa ba dan kar a ce a'a wannan yaban kanka kai, amma ni tsakanina da masu kallo ina matuƙar gode musu, kamar yadda nake faɗi cewa man la yashkurun nasu la yashkurun la, duk wanda bai gode mutane ba to ba zai gode Allah ba. Ina gode masu kallo saboda jinjina mana da suke da kuma fatan alkhairi da suke mana. Mu ma muna masu wannan fatan alkhairi, saboda ma shi an ce ai man kana yuminu billahi wal yawmal akhir falyaqul khaira aw liyasmut. In kai imani da Allah da ranar ƙarshe, to ka faɗa alkhairi ko ka shiru. Wannan yasa ni a zuciyata fes take, fatan da ake mana alheri shine nake nufin kowa da shi ga masoyana. To masu kallo, ku ci gaba da kallon wannan gidan TV mai suna Hijira TV domin faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Nura Mustapha Waye, mai ba da umarni a masana'antar shirye-shirye ta fina-finan Hausa. Na gode, wa salamu alaikum.
To kun ga yadda muke tattaunawa da jarumawan, wato da masu ruwa da tsaki, yadda suke faɗar yadda suke gwagwarmaya, yake cewa shi marubuci ne, shi ne darakci ne, abubuwa da yawa. Kasan kowane lokaci za ga mutum yana aiki, aka ce aiki sai mai shi. To gashi nan dai sun ce a ɗan ƙara haƙuri, sati mai zuwa za su sako muku wannan fim ɗin, wato wanda kuka fi sani da Izzar So, a wato Bakori TV. Kada ku manta,